Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da dare, fatan kowa yana lafiya. A yammacin yau aka yi draws ɗin Champions League, inda za a fara buga wannan kofi a 6 ga watan 9, wato September kenan, idan Allah ya kai mu rai da lafiya. So a yau na zo da tambayoyi ne guda biyu masu zafi-zafi. Tambayar kuma ba iya 'yan fans ɗin Barcelona ba ne ba, tambaya ce ga duk wani wanda yake kallon ƙwallon ƙafa. Amma kafin na yi wannan tambaya, akwai followers ɗina waɗanda sun kasance 'yan ƙasar Niger, Chadi, Libya, a Ghana da dai sauransu. So yawancinsu gaskiya ba su iya karatun Turanci ba, saboda sun fi iya karatun Faransai. Saboda haka wasu za su so na karanta abin da yake cikin wannan draws ɗin. Zan fara da Group A, akwai Ajax, Liverpool, Napoli, Rangers. Group B akwai Porto, Atletico Madrid, Leverkusen, Club de Brugge. Group C akwai Bayern Munich, Barcelona, Inter, Victoria. Group D akwai Frankfurt, akwai Tottenham, akwai Sporting CP, akwai Marseille. Group E akwai AC Milan, Chelsea, Salzburg, Dinamo Zagreb. Group F akwai Real Madrid, RB Leipzig, Shakhtar, Celtic. Group G akwai Man City, Sevilla, Dortmund, Copenhagen. Group H akwai PSG, Juventus, Benfica, sai sabon club Maccabi Haifa. Waɗannan su ne draws ɗin da aka yi na Champions League. Tambaya ta farko dai gama gari ce ga duk wani wanda ya san cewa yana kallon ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turai. So za mu so mu ji comment ɗin shi a comment section ɗinmu. A tambaya ta farko ita ce, a cikin wannan draws da aka yi a yau Alhamis na Champions League, shin wani group ne ya fi kowane group zafi a cikin wannan list ɗin da na saka a cikin bidiyo na? Tambaya ce gama gari ga kowa da kowa in dai har kana kallon bal. Sai tambaya ta biyu ga fans ɗin Barcelona. Barcelona ta tsinci kanta a Group C tare da Bayern Munich da Inter da Victoria. Shekaru 2 zuwa 3 da suka wuce, Barcelona idan aka haɗa su da Bayern Munich ba sa iya yin wani abun kirki, wani abun a zo a gani, illa su kuntata ma fans ɗinsu. A yanzu haka dai Barcelona ta ɗauki ɗan wasan Bayern Munich, striker wanda aka sani da Robert Lewandowski, baya tare da ƙungiyar ta Bayern Munich. Shin kuna ganin cewa Barcelona za ta iya wani abun a zo a gani a cikin wannan gasa ta Champions League idan aka ce an yi haɗi, wato fixtures kenan, aka haɗa Barcelona da Bayern Munich? Ya kuke ganin abin zai kasance? Duk da dai ba za a haɗa ba, saboda ba za a so a ce an cire manyan timatimai guda biyu ba a lokaci guda daga farawa. Shin ya kuke gani, Barcelona za ta iya cin Bayern Munich a wannan karan, duba da ta ɗau ɗan wasanta Robert Lewandowski? Yaya, menene ra'ayinku? Muna jira mu ji ra'ayinku a comment section.